بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin auren aljana. Mutum a cikin mafarki ya ga ya auri aljana kuma yana ta mu'amala aure da ita, ma'ana zama irin na aure, ga su gida ɗaya a matsayin miji da mata a cikin mafarki. To abinda Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 64 a harfin jimi, ga abin da yake faɗa. Yake cewa duk wanda ya ga ya auri aljana, to lallai za a jarabce shi da wata mace ma'abuciya fasikanci da tado da fitintunu. Saboda haka auren aljana a cikin mafarki ba alkhairi ba ne. Amma in ya zamanto ahalin mulki ne ya ga ya mallaki aljana, to mai yiwuwa zai samu wani matsayi, ma'ana ƙarin samun matsayi, babban matsayi. Duk wanda ya ga ya auri aljana kuma har ya samu arzikin haihuwa da ita, to zai samu wani dukiya ne daga wani abu wanda yake binnanne a cikin ƙasa. Zai samu wani binnanniyar dukiya ne kawai. Duk wanda ya ga ya auri aljana kuma yana da alaƙa da mulki, to lallai haƙiƙa zai samu wani ɓangare na sarakunan kafirai kuma ya samu mallake su da su da dukiyarsu su zama bayi gare shi. Idan mutum mutumin kirki ne ya ga ya auri aljana, to lallai ana tsorace masa al'amuran shaiɗanu su samu ainihin mu'amala da shi. Idan mutum ya ga aljana ta sare shi kamar yadda maciji ke saran mutum, ana tsorace masa sharri na jifa na maƙiya, Allah sauke. Kamar yadda muka sani, masanin aljanun nan Wahid Abdulsalam Bali Almisri ya kawo bayani akan cewa su aljanu akwai maza akwai mata. Har shi yasa mai tambaya ya ce to su aljanu maza ne kawai ko mata ne kawai? Ga abin da shi Wahid Abdulsalam Bali Almisri ya kawo a cikin littafinsa Wiqayatul Insan min Aljinni wa Shaitan. Kuma ya kawo bayanin nan ne a cikin littafin sa shafi na 31. Ga abin da yake cewa, ya ce an samu hadisi a cikin Bukhari da Muslim, Annabi ya daɗa tabbata a gare shi, kamar hadisin da ya zo na Anas kenan. Idan ya zo zai shiga bayan gida, yakan yi addu'a na cewa Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Allah, ina neman ka tsare ni daga shaiɗanu maza da shaiɗanu mata. To wannan ne ya kawo shi Wahid Abdulsalam Bali Almisri ya ce akwai aljana akwai aljani. Kuma cikin Bukhari ana iya samun wannan hadisi na 142 a babin alwala, babin ma ya kulu inda khala, babin abinda mutum ya kamata ya faɗi lokacin da zai shiga bayan gida. Sannan ana iya samun wannan a cikin Abu Dawud da hadisi na 5257. Saboda haka akwai aljani akwai aljana, shi yasa ma aka yi tambaya akan a iya auren aljana ko ana auren aljana. Amsa muka ce ana iya auren aljana a cikin mafarki, wallahu a'lam.